Star Time DD. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika domin neman ƙarin.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin, kafin mu tafi hutu rabin lokacin makaranto muku wasu kanuni daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu za mu shiga zagaye na biyu, wato inda za mu yi sharhi tare da bakonmu. Barkamu da Umar.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a yau mun karɓi gogarma kuma mashahurin a mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da suka shafi harkokin siyasa da ma dukkan bangarori a Najeriya, wato Alhaji ko kuma Malam Mahmud Saleh, wanda dama ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu a wannan gida. To ranki daɗe, barka da shigowa.
Barka da shigowa ranka. Wa alaikum salam.
To kamar yadda Hausawa kan ce wai idan aski ya zo gaban goshi to ya bi zafi. Jiya tsohon shugaban kasa Abdulsalami Abubakar ya caccaki waɗannan 'yan takara a yayin da suke sanya hannu karo na biyu na ƙarshe na wannan yarjejeniya ta zaman lafiya. Ya ce duka kun yi watsi da sharaɗin farko cewa za a yi wannan yaƙin neman zaɓe cikin lumana da kalamai masu taushi. Ya ce duk ba ku yi biyayya, kamar bai ware wata jam'iyya ɗaya da ya ce ita ta cika ƙa'idoji ba. Ya ce duka ba ku bi waɗannan ƙa'idoji ba. To yaya ka kalli kalaman nasa da kuma irin rawar da su 'yan takarar suka taka, wanda ake ganin kabilanci da addinanci da ɓangaranci ma duk sun taka rawa a yaƙin neman zaɓa?
To gaskiya zancen da General Abdulsalami Abubakar ya yi game da halayen 'yan takarkaru, musamman na sama-sama ɗin, wato gaskiya sun kasa da yadda ake buri. Idan ba za mu manta ba, tawagar yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar ta je Maiduguri, an yi arangama har watakila an yi wa wasu rauni, ba da masaniya ko an kashe wani. Haka zalika shi ma Bola Ahmed Tinubu, akwai wuraren da ya je, misali a Jos, an yi jefe-jefe, an yi ababe marasa daɗi. To kaga irin wannan ababe duk ba su da kyau. Kuma su ma a junansu manyan 'yan takarkarin, za ka ji wannan yana sukan wannan, yana ci ai dan ƙwaya ne ko ya harkar dillancin ƙwaya da, ko kuma a ce wane mai almundahana ne lokacin da ya riƙe mukami kaza.
Ko wani bai iya karatun Fatiha ko wani.
Yawa, to irin wannan, kaga irin waɗannan ababe duk bai kamata ba a matsayinsu na dattijai, a matsayinsu na mutane da suke son shugabanci Najeriya a matsayi da a matakai daban-daban na kujerar shugaban ƙasa, majalisar dattijai da dai sauransu, a ji suna ɗanyen zance, zancen da za a ce an sha. To ba su kiyaye sharuɗan da aka sa hannu domin su ba. Da sun kiyaye, da duk waɗannan ababe ba za su faru ba. Amma fata na shine sa hannun da aka yi na ƙarshe, wanda shi Jan Abdulsalam ya shugabanta, ya zamanto lokacin da za a yi zaɓe da bayan zaɓe an samu nutsuwa, an samu kamun kai, yanda shugaba Jonathan ya a 2015, a nuna dattako.
A amince da sakamakon.
A amince da sakamakon, kuma kar a tura 'yan jam'iyya, 'yan banga zuwa rumfunan zaɓe su tada zaune tsaye, ko su ɗau makami, ko su fara jifa, ko wani a makamancin haka. Duk shi ake ƙoƙarin a kaucewa.
To yayin da ita wannan hukumar zaɓe ta ba da sanarwar, gashi ma ana gani a aikace a gidajen talabijin ta fara raba waɗannan kayayyakin zaɓe, wanda da farko ma ta ki amincewa da babban banki saboda ta ce shi shugaban babban bankin ko gwamnan babban bankin ɗan siyasa ne, bata ma yadda da shi ba. To amma daga ƙarshe ta ba da kai bori ya hau a wannan bankuna na CBN ɗin nan aka yi ta ajiye kayan zaɓuka wanda ake cewa sensitive material, kuma daga nan jiya aka fara ɗauka ana shiga da su ƙananan hukumomi. Wannan za a iya kiransa a matsayin koma baya, ko kuwa dai shi wannan Emefiele an yi masa wankan tsarkin da Ake ganin cewa zai iya zama mara ɓangare a lokacin gudanar da zaɓen ba tare da an yi zargin karkatar da waɗansu ballot paper, wato takardun da ake kaɗa ƙuri'u ba.
To gaskiya ba yi wa Emefiele wankan tsarki ba. Abin da ya faru shine ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta samu kanta cikin tsaka mai wuya. Babu wani waje kawwamamme mai inganci, mai aminci yadda za su ajiye wannan muhimman takardun face fa Babban Bankin Najeriya. Kuma duk da cewa shi
Har police station duk.
A'a, shi ma police station da irin nasa matsalolin, babu tabbas. Wato duk da cewa shi Emefiele ɗan jam'iyyar APC ne, har kuma da ya nemi takarar shugabancin ƙasa, wato ban yi tsammani ba zai gangancin taɓa takarda ko kuma taɓa wani ababe na hukumar zaɓe don ya rinjayar da galabar jam'iyyarsa. Ban yi tsammani zai wannan ɗanyen aikin ba. Kuma ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta riga ta auna, ta jinjina, ta karanci yanayin yadda duk abin da suka bayar amana aka ajiye, to insha Allah za a same shi yadda aka bayar.
Na'am. To ya ka kalli hukuncin ko zaman da ita kotun koli ta yi a jiya, wanda ake zaton za ta yanke hukuncin, kuma sai ta tura shi har bayan zaɓen shugaban kasa kafin na gwamnoni? Wannan ya nuna kamar ita ma tana goyon bayan dai ko tana zargin akwai 'yan siyasan da suka riƙe kuɗi suke ƙoƙarin su sayi ƙuri'u ko su yi waɗansu ayyuka na saba ka'ida, kamar yadda hukumar zaɓe a hukumar EFCC ta ce har yanzu akwai wajen biliyan 500 a hannun 'yan siyasa da ba su da su babban bankin ba.
To kaga ba za a ce ba babban kotun kolin Najeriya yana goyon bayan wata manufar gwamnati, saboda ita su kotuna zaman kansu suke, shi ma hukuma wato zartaswa su ma zaman kansu suke. Abin da an zo da gamdakatar, ita hukuma wato zartaswa tana buƙatar lalle wa'adin a ƙara shi domin sauran kuɗaɗe da suke hannun mutane a daɗa dawowa da su cikin tsarin bankuna. Sai kuma babban banki a babban kotun koli na Najeriya shi ma da ya zo yin hukunci ya duba wasu ababe wanda ya kafa hujja da su a matsayin dalilin da ya sa ya ɗaga ƙara har zuwa a watan gobe.
3 ga wata.
3 ga watan.
Su waɗannan gwamnonin da suke ƙara, za a iya cewa su ba su samu dai kawai yadda suke so ba a fakaice, saboda don sai bayan zaɓen shugaban ƙasa za a yanke ma hukuncin.
To gwamnoni lalle fa za a iya cewa ba su sami yadda suke so ba, amma kaga su suna nuna cewa ba wai dan zaɓen shugaban ƙasa suke kokowar a ba da wannan dama a ƙara lokacin amfani da naira.
A'a, kuncin da talaka.
Yawwa, buƙatar talaka da wannan suke kaba. Amma kuma talakawan masu riga sun farga kan cewa gwamnonin nan ba don talaka suke ba, suna yi don wata manufa tasu wanda su kaɗai suka sani. Amma zancen a yi a fake da talaka ce don talaka, ababe nawa aka yi a ƙasar nan gwamnonin ba su tanka komai ba. Sai yanzu da yake wannan ya shafe su gadan-gadan shine suka yunkura suka ce ai dan ku muke. To talaka ma sun yi wayo yanzu, sun ce a'a, mu ba dan mu kuke ba, kuna dai da wata manufa ta ku.
A raba gari kenan.
An raba gari.
To mu kalli kalaman Amurka da ta ce zaɓen Najeriya wani al'amari ne da wato
da ke da mahimmanci a duniya.
Ga duniya duka. Shi Najeriya ta kai matsayin da za a ce zabenta wani al'amari ne da ke ɗaukan hankalin duniya, kuma me dalili?
To kaga inda sakataren ƙasar waje na Amurka Tony Blinken wato ya yi jawabi ta bidiyo musamman don ya gargaɗi ko kuma ya ba da shawara ga gwamnatin Najeriya da kuma masu kada ƙuri'a 'yan Najeriya, wato cewa su nutsu su kada ƙuri'a su zaɓi wanda suke so. Najeriya uwa ce a Afirka ko kuma a duniya gaba ɗaya. Ƙasa ce na farko wadda take da ɗimbin albarkacin al'umma. Jama'a sun kai miliyan 200 a Najeriya kamar yadda ka sani kofi. Ƙasa ce wadda take da matuƙar albarkatun ƙasa, dangin man fetur, albarka, ma'adanai da sauran ababe. Ƙasa ce wadda ita kanta Amurka tana tsoron wani fitina in ta ɓarke a Najeriya aka samu tarwatsewar jama'a, to ba fa inda za su karɓi bakunci 'yan Najeriya saboda yawa. To waɗannan dalilan shi yasa Amurka take ganin wajibi ne Najeriya A tabbatar da cewa zaɓen nan bai zamana ba an tada zaune tsaye. Ya kyauta a ce an yi shi cikin lumana har an samu shugaba ko kuma shugabannin da za su ja ragamar ƙasar a tsawon shekara 4.
To kamar yanzu yadda wannan babban sufeto janar na 'yan sanda ke cewa akwai a zarge-zarge ko bincike da ake yi wa waɗansu gwamnoni akan kalaman da suka yi ta yi na tunzura jama'a da sauransu. Wannan yana nuna kenan saboda wannan kariya da suke da ita ne sai bayan sun sauka ne duk binciken zai yi tasiri ko kuwa?
Ai to kaga yanzu duk abin da wani zai faɗi cewa gwamnoni sun yi ko shugaban ƙasa ya yi ba zai yi wani tasiri ba kamar yadda ka ce, face mutanen har sai sun tuɓe silken kariya da yake cikinsu. Don haka ni faɗin ma ba shi da alheri. A bari bayan 29 ga watan 5 na wannan shekarar, ana sauka suna gama mulkinsu, a yi wuf a cafke wanda ake zargi ko da almundahana da kuɗi ko da faɗan maganganu na tada zaune tsaye. A lokacin za a kai shi kotu a masa hukuncin da ya dace. Amma yanzu kawai tatsin ne gizo da ƙoƙi ce a ce gwamnoni suna sumbatu ko suna faɗan ababen da bai dace ba.
To yanzu wannan baza jami'an hukumar EFCC da aka yi a jihohi domin sanya ido kan watakila masu ƙoƙarin sayan ƙuri'u kamar yadda shi shugaban EFCC ɗin Abdulrashid Bawa ya bayyana, zai tasiri?
domin
To sun taɓa wani abu makamanci haka lokacin zaɓen fidda gwani, amma har gaba da yau ba mu ji ba me aka yi akan waɗanda aka kama suna sayan ƙuri'u lokacin zaɓen fidda gwani na PDP da kuma na APC. Kaga wannan jami'ai da za a baza kuma shi sayan ƙuri'a ai ba abu ba ne da za a yi shi a filin kaɗa ƙuri'a ko a rumfa kaɗa ƙuri'a. A cikin gida za a yi magana ko kuma a wani keɓaɓɓen wuri wanda ba mai gani. Za a ware kuɗi miliyan 5, miliyan 10, a ce ka kama lissafi ko kuma ka yi transfer na wannan kuɗin zuwa mutanen ka wanda ke ganin za su kaɗa mana ƙuri'a. To kaga yanzu ban yi tsammani ba a yanda ake ƙarancin kuɗin nan za a sai ƙuri'a fili da fili a rumfar zaɓe. Ina shakka, amma dai mai yiwuwa ana nan ana ta transfer ɗin kuɗaɗe, miliyan 1, rabin miliyan, 500,000, 300,000, 200,000, duk ana baza kuɗi. Ana nan fa ana kaka ta buɗe da masu rabo.
Da cewa ana ƙarancin sababbin kuɗi, transfer zai yi abin nan.
Kaka ta buɗe.
To wasu suna zargin ai transfer ɗin sai a yi har kwanaki awa 24, awa 48.
Kila bai ba bai je ba. Wasu ma suna zargi, zarge-zarge na ta yawo cewa wai daga yau ko gobe ne za a ɗauke network baki ɗaya saboda guje ma wannan wato transactions ɗin da za a yi don siyan ƙuri'u.
Kuɗi ba su shiga ba.
To haka ni ma na ji labari kuma an aiko min a text a WhatsApp account ɗina. Na ga lalle akwai raɗe-raɗin cewa gwamnati za ta daƙile hanyar sadarwa ta transfer. To amma in suka yaka ba su kyauta ba, sun janye kuɗi. Yan transfer ɗin 5,000, 10,000 za ka aika mara lafiya ko za ka aika mahaifinka ko mahaifinka
An janye transfer. Ko za ka je ka siya abu ma na amfani
ko za ka sai wani abu na amfani, a ce shi ma a daƙile shi.
Saboda zargin wani zai sai ƙuri'a.
Saboda zargin wani zai sai ƙuri'a. Ai ka kamar yadda na sha faɗi kan cewa wato babu yadda za idan kana farauta ta dabba a daji ka ƙona daji don wannan dabbar ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. Za ka ƙona mutanen da ba su ji ba su gani ba, za ka ƙona dabbobin da ba su ji ba su gani ba. Don haka gwamnati ya kyauta ɗauki matakai saɓanin wanda take ɗauka, saboda talakawa suna cikin kunci. Yau da safen nan da na je bankuna da dama, in kaga cincirindin jama'a akwai ban tausayi.
To subhanallah.
Allah ya
To mu karkare da wannan kalaman shugaba Buhari da ya ce zai zama mara ɓangare a waɗannan zaɓuka. Wasu na ganin kamar akwai tufka da warwara a cikin maganganunsa, koyaushe ya ce a yi cancanta, 'yan Najeriya su zaɓi wanda suke so, wani lokaci kuma ya dawo ya ce a zaɓi jam'iyyarsa da ɗan takararsa na shugaban ƙasa.
Wato shugaba Muhammadu Buhari kaga shi ɗan jam'iyyar APC ne, kuma shine shugaban ƙasa, kuma shine shugaban jam'iyyar APC. Don haka yawo da yake yana raka a Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugabancin ƙasa na Najeriya ƙarƙashin jam'iyyarsa, ina ga ba wani abu ba ne. Kuma zaka ga idan kana kula da yanayin abin, zaka ga ɗan jawabin da yake ɗan gajere ne, yana ɗan taka tsantsa, yana ɗan baya-baya da abin. Gaskiyar Allah, in za a yi shugaba Muhammadu Buhari adalci, wannan zaɓen da yana Nesanta kansa da marawa wani baya. Bola Ahmed Tinubu dan da ya zama tilas ya bi shi, amma ba dan ya zama tilas ba, ban yi tsammani shugaban Muhammadu Buhari zai tafi yaƙin neman zaɓen wani dan takara.
Zai bi shi ba.
Ya sa ido, ya kasa kunnuwa, baya son wani ya zama na ya ci zaɓe ba wanda al'ummar Najeriya suke so ba. Wannan ɓangare shugaba Buhari gaskiya zan iya bashi nasara a kai.
To, masha Allah.
Na'am, masha Allah. To muna godiya.
Ina ga bari mu je zagaye na biyu mu
Na'am, to ba da masu kallon, fatan kuna biye da mu a cikin shirin sharhin jaridu, kuma kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda a nan za mu je ga zagaye na uku, wanda shine zagaye na ƙarshe na shirin. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DT.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV. Daga yanzu kuma lokacin ne za mu ɗauki layukan ku inda za ku bugo domin bayyana wato ra'ayoyinku akan wa'innan sharhin. Barkamu da dawa.
To, barkamu dai, Allah barka da.
Barka da
Assalamu alaikum.
To, kamar yadda aka sani, yanzu fagen ku ne da za ku sukwane wato fagen kamin a to ga shi a wato kamar da yadda aka sani za a kira a bayyana suna da kuma inda ake kira da kuma gudunmawa ɗin a taƙaice.
Wa alaikum assalam.
Wa barakatuh.
Gombe da Fa'iza da Mahmudu Sale, ina muku barka da safiya.
Barka ka dai.
Da magana da Jafar ta Hausa na jihar Sadakon da Gora.
To, ya
To, barka.
Lafiya lau. Mahmudu Sale ya kai ɗan gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa, a koda yaushe muna saurare shi. To amma abu guda, Mahmudu Sale, ka rage muna don muna baka saƙon kullum, har yanzu saƙon kana mun ce muna so ka kawo mana mai turakan hujja Mungadi a gidan talabijin na Kaftan TV, shi ma mu ji muryar shi. To alhamdulillah, a gurguje Umar Gombe, a bayanin da kuka karanta na kanun labarai. Idai maganan zaɓe, maganan cewa an ɗauki mataki akan jami'an tsaro, matakin da suka ce sun ɗauka. To ban gamsu da shi ba. Ni dai a yankin da muke. Don za Umar Gombe, da Allah ya kaddari ba a tare muna hanya ba a jiya, ni yau dama ba zan kira ku ba.
Subhanallah.
Saboda jiya Allah da ya fitar da mu mota huɗu ne, an kwashe mota guda, mu Allah ya kaddar mun dawo baya.
Subhanallah.
A yanzu magana mota guda da kayanta, mota ta ɗauki kayan tireda, babu abin da aka rage a ciki.
Inna lillahi.
To ka ga maganar cewa ka ga kamar da kake tambayar mu jiya wai an samu sauƙi, mu mun gaya maka mu a wurin mu wallahi ba sauƙi. Kuma ni ina mamakin da har yau duk maganar da muke yi a kawai yada labarai naku ba a samu jami'an tsaron da ya taɓa zuwa ƙalubalance mu a kan maganar da muke faɗa in gaskiya ne ko akwai akasin haka, amma abu ya gagara saboda ka ba abin da ya damu mutane kenan ba, amma sai dai a zauna a manya su kama labarin an raba kaza an yi kaza, amma mu mun san halin da muke a cikin shi. Yau ka bi hanya ba daɗi, ka zo gidan mai ba mai shan wahalar layi, ka je kira kuɗi ba ka samu. Shin da ina ne ake son talaka yi?
To amma ɗan Hausa, ya kake ganin yadda wannan kaɗa ƙuri'a ɗin zai kasance a Niger ko nan Kwantagora inda kake?
To mu dai a wuraren mu gaskiya da yake ni ba cikin Kwantagora nake ba, yana Amurka lokacin government ne. Ni tun yanzu na ga tasgaro ga jewa ƙuri'a saboda yadda na sare da na kukan bindiga Allah bai kaddari ta same ni ba, to wallahi jikina ya yi sanyi. Ban san wani abu da za a juyo zuwa ranar Juma'a da zan gamsu da shi har in sake bin hanyar ne je wannan wuri ba. Kuma can ne mazaɓana.
To ina muku fata alkhairi, wani Allah ta shi kula.
To musamman Allah ya sauke.
To muna godiya ɗan Hausa daga Kwantagora. Har yanzu dai akwai sauran rina a kaba, A wannan yanki na Birnin Gwari zuwa Mariga zuwa abin nan dai wasu sassa na jihar Niger akan sha'anin tsaro ɗin nan.
Kaba sosai.
To ku ci gaba da bugowa dai don bayyana ra'ayinku kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, kana jin mu?
Eh, ina jin ku. Sunana Bashir Shehu Balarabe daga Kubwa, Abuja.
To Bashir Shehu Balarabe, barka da shigowa daga nan birnin tarayya.
Yawa, ya gajiya, ya aiki?
To alhamdulillah.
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 Wato gaskiya General Muhammadu Buhari ya nuna rashin tausayi a al'amuran shi.
Ya nuna rashin
Ya nuna matuƙar rashin tausayi a al'amuran shi, bai san halin da muke ciki ba.
To.
Gaskiya ya nuna matuƙar rashin tausayi da rashin imani.
Subhanallah.
Saboda mutanen da ke kwana a garin nan ba su ci ba, Allah kaɗai sai iyakansu. Don haka da shi da masu ba shi shawara suke yi haɗuwarsu da Ubangiji.
Eh, dan ba mu misali ɓangare ɗaya ko biyu haka a gurguje mu ji inda kake so ka.
Ai wannan wahalan kuɗi da ake ciki na canjin nan, wai a ce ₦200 ma, yadda za ka samu ₦200 kai kuɗinka abu ya faskara. Ka duba ka ga mutane, wallahi yanzu na zaga duk bankunan da na zaga, ba wani alama ma an buɗe balle a ce mutane su samu halin shiga ciki. Masu kiyoyi wai kuɗin ƙasa, a ce sai ka ƙara kuɗin ƙasa sannan wai a sake baka wani kuɗi. A ce wani ₦3,000 za ka cire, wai sai an cire naira dubu, wai 7,000 za a baka. Wannan canjin kuɗin nan ai an taɓa yin shi zamanin Obasanjo, haka aka yi shi? Ai ba haka aka yi shi ba. Shi na shi ne na farko na 84 ɗin, don ga irin bala'in azabar da aka sha, kuma shi ne ake maimaita a yanzu nan.
An yi lokacin Jonathan ma.
Cikin Jonathan irin wannan tashin kuɗin ai ba haka aka yi shi ba. Ai kuɗin suna shiga banki ne suna fita, suna shiga wasu na wannan. In ana yi wajen saboda yan siyasa ne, abin ba tasiri zai yi ba. Babu wani canjin da za a samu. Duk wannan masifa da bala'i mu yana karewa ne kawai akan mu marasa ƙarfi, gaskiya fi sabilillahi.
To Allah kyauta.
Yawa, da haka mu to mu dai kawai dai Ubangiji Allah dai ba mu fita kawai, mu shi ne muka samu kaza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Bashir Shehu.
To Allah ya samu dace.
Kubwa. To assalamu alaikum, ga wani kiran kuma a kan layi. To wannan mata katse. To a ci gaba dai da bugowa akan wannan lamba da ke kan akwatin talabijin ɗinku domin ba da wato gudumawarku a lokacin da ake gab da shiga wannan zaɓe na gama gari. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. Kana jin mu? To ina jin ka. Wa alaikum salam. Ina jin kamar akwai tangarɗan layi, bari mu sake komawa zuwa ga wani mai kiran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yau ban san tangarɗan nan daga nan wajenmu ne ko daga wajen kuku masu kira ba. Bari dai mu ci gaba da gwada. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya gida?
Muna jin ka, muna jin ka, bismillah, da wa muke tare? Sarkin Hausawa.
Sai ya rage sautin akwatin talabijin ɗin yake hana mu.
To in baka rage akwatin talabijin ɗinka ba za mu ji ka ba. To ka rage ƙaran akwatin talabijin ɗinka, ka rage.
Ina yi muku magana kai.
Muna to sai ka rage sosai. Eh, muna jin ka, bismillah.
Ni babban kira ga al'umma shine da Allah don Annabi, duk abin da shugabannin mu muka sun yi mana, mu dinga kira su da addu'a, fatan shari da fatan kai kamar da muke musu. Ina kira ga yan uwa da afka ciki a daina tsine ma shugabanni, addu'a ga mana ga shugabanni.
Haka ne.
Yawa, su ne ina iya dan na kiran kenan kawai, ba wani abin cewa kuma irin da ne Allah ya sa mu ƙarshen zama sai Allah ya rabu shugabanni na gari.
To Allahumma amin, Allahumma amin.
To muna godiya. Wannan mai kira Sarkin Hausawa ce daga Ondo. To mu ma muna da tashar Kaftan ɗin nan a jihar Ondo wacce take yada Hausa, wato Turanci da kuma Yarbanci a can. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma ya tafi ina jin. Assalamu alaikum. Bismillah, muna jinka. Muryarka ta yi ƙasa ƙwarai da gaske, ba mu jin ka sosai. Kana jin mu?
Yau akwai tangarɗar.
Fa'iza, Kuma ban san ko kin kula cewa mata sun rage bugowa a cikin wannan shirin.
Ba shakka ila suna ƙoƙari ba sa samu su shigo.
Suna magana da Hamisu Aba, gundumar Wushishi, ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To Hamisu Aba, barka da shigowa.
Ina ma babban bako barka da zuwa, da fatan zai koma gida lafiya.
Allahumma.
Lalle alal hakika wannan shiri da ya yi, mun talaka mun yi kuma mun fahimta. Ƙoƙarinmu da Allah, muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana zaɓen nan lafiya, mu ga wucewar shi lafiya. Allah kuma ya ba mu ikon zaɓen shugabanni na gari wanda suke son mu, ba wanda muke son su ba. Kuma mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, alal hakika duk da yake mu ɗan adawa ne, ya yi magana mai kyau dangane da ɓangaren zaɓe. Duk wanda Allah ya bashi ya a bashi, wanda yake ganin duk yana da ƙorafi, ƙofa a buɗe take da zai iya zuwa kotu domin ya gabatar da ƙorafin shi. Ina kira da talakawa 'yan Najeriya su koma su daure, wannan lokaci shine lokacin ka na farko kuma na ƙarshe, saboda in ka tada lokacin ka a wannan kwana biyun nan, to sai ka shekara 4 baka ƙara samun wannan dama ba. To ina kira da wanda za ka ba za su zaɓe ba, yanzu ya zama dole in suna son kishin ƙasa, suna son kuma mu ci gaba da zama lafiya, mu samu sauƙin rayuwa akan abubuwan da ke faruwa, to su taimaka su fito su zaɓa ma kansu abin da suke tunanin shi ne mafi alkhairi. Allah Ubangiji, ina roƙon Allah ya mana jagora, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya ƙara ma wannan gidan TV albarka, da fatan za ku tashi lafiya.
Allahumma amin. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An tashi lafiya.
Eh, lafiya kalau, barka da shigowa.
A barka da aiki a
Ga macen an samu.
Aiki da godiya. To an samu
Lafiya, kuna tare da Maman Khalil da Majidi.
To Maman Khalil.
Barka da shigowa.
Maman Khalil.
Abin da zan ce kawai, Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓe a yi shi lafiya, a tashi lafiya, kuma ina so da babban bako. Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
To Allah yana jinki ƙwarai. To madalla.
Allah ya za a mana shugabanni na gari adalai.
Amin summa amin.
Da ba ta tashi lafiya.
To madalla. To wannan Maman Khalil daga nan Karmajiji kenan a nan Abuja.
Muna godiya
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Umar Gombe, Fa'iza da babban bako Alai Mahamud Elda, barka da asubahi. Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano.
Barka da shigowa.
barka da shigowa.
To Elda Yaya Mahmud, Allah ya saka da alkhairi da wannan sharhi da kuma ta'aliki da aka yi, musamman wajen fayyace a wato gaskiya. A ko shakka babu abin da za mu ce sai mu ce Allah mai da ke gida lafiya, kuma haka ake son tsari na dattatu na dattaku, a yi abin da ya dace, inda matsala take a bayyana ta, inda aka yi daidai kuma a faɗa. Muna fata kuma duk sauran 'yan uwa za a yi koyi da irin waɗannan bayanai, domin a sharhi aka ce dama, ba ɗaukan ɓangaranci ba ko abin da ya kama da haka, amma hakan kuma bai hana ka ajiye abin da kake so a cikin zuciyarka na confidentiality ba. To fatan mu Ubangiji Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Na bari in yi magana akan maganar jamming ɗin network na transaction ko abin da ya kama da haka. Kada mu manta, a data ce muke yi mu'amala da ita. Datan nan kuma ba kai kake yin ta ba, service provider su ne suke siyar maka da ita, ma'ana kamfanonin waya da kake amfani da su, ba sai na ambato suna ba dan karin musu talla, su suke saida ma da wannan data din. A yau ɗin nan mun ga bayyana na wato National Communication Commission sun fitar da mukaddama da kuma abin da ake cewa toll free number dai a cikin tsarin taimakawa wannan zaɓe na shugaban ƙasa da za a yi da na 'yan majalisu, cewar idan ka samu wata tangarɗa ko
Sadarwarka, to ka kira wa'innan lambobi ka isar da saƙonka. Haka zalika, a matsayinka na ɗan ƙasa wanda kuma ka tafi yin zaɓe ka fuskanci wasu ƙalubale ko na abu, to ita ma lambar kana iya kiranta domin a yi ƙoƙarin isar da saƙo da inda ya dace. Wannan yakan bayu da cewar a watakila ce kuce ne da kuma labarin ƙanzon kurege da ake yaɗawa na cewar za a iya jamming ɗin network. Don idan kwada za a yi jamming ɗin network, ba na jin za su fitar da wannan toll free number ɗin su bayar. Kada mu manta, NCC su ne suke sanya idanu akan dukkan kamfanonin sadarwa na kasa gaba ɗaya, wato service providers. So kaga wannan watakila ma iya cewa a wato watakila irin waɗannan abubuwa da suka ji yasa suka bayar da wato wannan toll free number. Toll free number ɗin nan kuma ita ce 622 622. Amma a sani, sai idan kana da wata matsala ko wata damuwa, dama suna da lambobi da suke bayarwa su yi kuma recording ɗin matsalar ka akan ka kai karar wani kamfani da kake mu'amala da shi ko abin da ya kama da haka. Amma saboda da taimaka a samu wato saniji na harkar zaɓen nan ya sake sa suka ba da wannan lamba. To ya kamata mu kanmu ɗan kasa mu kiyaye, mu taimaka wajen gina ƙasar mu. Kada mu manta, kullum ina faɗa, Malam Umar Gombe, babu wata ƙasa a duniya da za ta yi accommodating ɗin baƙar fata mutum miliyan 200 da wani abu wai a matsayin sun tada hayaniya su zama 'yan IDPs. Babu ita. Babu da ƙasar da tafi Najeriya. Kuma duk haushin da kake ji, duk fushin da kake ji, yanzu ka samu dama da za ka je akwati ka kau da wannan fushin naka. So daga a ƙarshe, maganar a INEC, gaskiya ne ya kamata a ce kawo yanzu an samu wata dama da koma irin strong ɗin da ake yi a CBN ne za a yi a hukumar zaɓe mai zaman kanta domin ajiye kayayyakin zaɓe ba sai an kai wani guri ba. A to ina kalmar independent ɗin take? Independent ba ka ce, Malam Umar Gombe. To kaga duk an kai matsayin da za mu dinga building ɗin institution ɗinmu maimakon mu dinga building ɗin individual. To da wata ƙila shugabanni su ɗauki darasi a samar da storage facility a INEC, a dinga ajiye kayan zaɓe, duk irin tsaron da ake da buƙata ajiye a gurin. Wannan zai taimaka wajen kawar da shakku a tsakanin al'ummar Najeriya, kamar yadda ake samun tantama da shakku akan shugaban babban banki, duk da cewar ikon shi a iya harkar babban banki ne da kuma commercial bank. A ƙarshe, muna kira da commercial bank, bankunan kasuwanci, su samar da tsari na kula da customers ɗinsu. Zai taimaka a daina cincirundo a cewa in ka je gate ɗin banki wai sai ka kira wani wanda ka sani ko manaja kafin a buɗe maka shiga. Ina ganin wannan ba tsari ba ne, ba kuma zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Lallai Emefiele da dukkan wasu masu iko akan gudanar da wato commercial bank su mai da hankali a samar da kyakkyawan tsari, kyakkyawan yanayi na kula da customer, domin ai a kai shiga da kai da banki. Banki ba tilas ba ne, amma duk wanda ya shiga ajiya da su to ya zama client ɗinsu, kamar wata yarjejeniya ce kai shiga da su kuma za a yi satisfying din needs ɗinka. To don haka babu hujja, babu dalili, hakan kusan wani mataki ne na cin zuri ne a fahimta irin tsawa. Sai muku fatan alheri da fatan Alai Mahmud zai koma gida lafiya. SMB daga jihar Kano, na gode.
To muna godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai,
Da yake lokaci ya ɗan fara hararan mu, bari mu ƙara waɗansu a kiraye-kirayen kamar biyu, ina ga mu na ɗaya wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ɗe, muna lahiya.
Lahiya lau.
Ina gaida ku ga ranka ɗe da Muhammad Saleh.
To wannan baka tsine ne kenan, ina jin.
Bugowa na in gaida shi, in ce mai muna alfahari da su wallahi tallahi, da su Sha'ibu Mungabi da suka burbata na garinmu da duka, muna alfahari da su wallahi, muna jin daɗin wani abu. Saboda mun zama gagar gasa da mun je cikin mutane muka je muka bada bayani da la ilaha illa huwa, da mun ce daga wurin su muka dole mutum ya yadda, saboda abin ya zama hadisi sahihi sahihi. Muka yi magana mu muna aminta da ita wallahi. Wallahi muna jin daɗi da Allah su riƙa kiran ku kuma a wurin su suna muku kuma wasu tambayoyi suna ƙara.
Eh, amma baka bayyana mana suna ba da kuma inda kake kira.
Da ku yadda suka jajirce, saboda in mutum bai jajirce ba wallahi bai iya gaskiya, saboda yanzu shi rayuwar shi. Suna na Lawal Muhammad Umar, Lawal Muhammad mai unguwa Saulawa, Katsina, kusa da gidan su Umar Musa. Eh, suna na kenan Lawal Muhammad mai unguwa Saulawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, ina gaida ka, wannan abu ina jin daɗi wallahi.
To masha Allah.
Wallahi tallahi.
Muna jin daɗi wannan kuma batun wannan zaɓe, to Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya zama alheri. Addu'a muke yi, Allah Ubangiji talakawa su yi su ta roƙo, su ta istighfari, muna salati, mu ta addu'a, Allah ya zaɓa mu abin da ya zama alheri. Amma ni dai zaɓi na Atiku, Atiku kawai, Atiku insha Allah rabbi. Ni dai zaɓi na, ra'ayina. A tashi lafiya. Allah ya
Sai na ɗauka ko agogo na ke da matsala, sai muna da sauran lokaci.
Muna da sauran lokaci, ni ma na yi tunanin cewa lokacin ka ne bai nuna maka daidai ba. Na'am.
To akwai
Muna da sauran mintuna 18 ma 20.
Daga Katsina wanda yake saura nawa?
Mintuna 18.
Yauwa, akwai saura. To kamar da yadda aka sani, muna ta karɓa ko muna ta jin wato ra'ayoyi daga ɓangarori daban-daban, kuma a ci gaba da kira ɗin har kafin wato lokacin da za mu dakata a cikin shirin. Ƙa'idojin da shine a ɗan kiyaye kalamai kamar yadda muka sha faɗa, sannan kuma a bayyana suna da kuma inda ake kira ɗin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma ina jin kamar mun rasa wannan mai kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yau Umar akwai tangarɗa.
Haji Umar, barkanku da safiya.
To barka ka dai.
Usman yana kira daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Ina yau babban bako barka da zuwa.
To yana jinka, yana jinka.
Na ce to da farko dai muna jan hankalin 'yan Najeriya da zaɓe za a yi shi jibi insha Allahu.
Haka ne.
Kuma shugaban ƙasa ya ƙarfafa wa 'yan ƙasa ƙarfin gwiwa za a yi zaɓe lafiya, za kuma a faɗi wadda ya ci insha Allahu lafiya. To yanzu zama zaɓi ya rage wa 'yan Najeriya da su daure su jajirce su jam'iyyar APC domin ta ɗora daga inda aka tsaya. Kamar yadda jam'iyyar PDP ta shekarar 16 tana mulki, ya kamata 'yan Najeriya su jarraba jam'iyyar APC ta shekarar 16 tana mulki. Wannan shine zai iya ɗora Najeriya akan mizanin wa'ifi wani aiki tsakanin PDP da APC. Kuma na tabbatar 'yan Najeriya za a zaɓi APC a wannan karan, domin shi Ahmed Bola Tinubu ya yi bayanin cewar insha Allah zai ɗora daga inda Buhari ya ɗora a tsaya. Kuma alhamdulillahi abubuwan da Buhari yi alhamdulillahi a bayyane suke. 'Yan ƙasa yanzu sun gamsu da cewar Buhari ya yi musu aiki tukuru, ya yi aiki yadda ya kamata. Kuma an ƙara ƙaunar Buhari fiye da yadda kowa yake tunani a sakamakon canjin kuɗin nan da aka yi. Canjin kuɗin nan da aka yi ya jawo da a yanzu dala tana a naira tana gwagwarmaya da dala. 'Yan ƙasa kuma suna jin daɗin wannan al'amari, kuma alhamdulillah zai haifar da Najeriya ɗa mai ido insha Allahu. So da wannan nake kira da 'yan Najeriya ranar Asabar da su daure su zaɓi jam'iyyar da ta cancanta, kamar yadda ake faɗi kullum. Jam'iyyar da ta cancanta kuma ita ce jam'iyyar da ta yi wa talaka aiki, take tare da talaka, wadda a bayyane take 'yan ƙasa sun san cewar jam'iyyar APC ita ce wacce ta yi aikin da ya kamata a Najeriya. So wannan nake mana fata Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa ranar Asabar mu yi abin da ya kamata, mu zaɓi wadda ya kamata, Allah kuma ya taimaka mana idan mun zaɓa su yi mana abin da ita ce a Najeriya ta ɗaukaka, ta samu haɓaka, tattalin arziki ya dawo yadda ke. Allah ya taimaka wa ƙasar mu, Allah kuma ya taimaka wa Najeriya.
Allahumma
Amin. Amin su mami. Yau dai Usman campaign yayi.
Usman Abdul Tambura. To wai za ka biya kuɗin campaign ne?
Campaign yayi wa jam'iyyar APC.
To madalla. To a wannan ra'ayi Alhaji Usman daga Kano. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Eh, suna na Jona daga Southern Kaduna.
To barka da shigowa Kwana biyu.
Jona, kwana biyu.
Ya gajiya?
To lafiya lau, saura kwana biyu a kada ƙuri'a.
Ku kafin yawa kafin a same ku ana jin wahala ne.
Don wa Allah
Ina so yin magana kan shirin zaɓe. Gaskiya mun ji mutane na maganganu iri-iri, a ce Tinubu, a ce menene, a ce an yi dozin kaza. Wallahi mafitan mu a Najeriya shi na Atiku. Muna roka mu Southern Kaduna, mu mun saba fita da PDP ne. A Najeriya ba sa kuri, ba wanda suke kuriyu irin na PDP. To muna shirye za mu ba PDP kuriya. Domin me mun nuna na gina maka na siya 100,000 a POS, da 100,000 na biya 12,000.
Kai.
Dan Allah na zan sama mutane riban na zan samu. Dan Allah muna roka ne jama'a su zo 12,000.
A 100,000.
Wallahi haka na siya. Wallahi haka na siya.
Dan goyin ne ya
To ai nashi ma da sauƙi akan wasu.
Ya kwashe shi da ya zo ya siyar mu. So ina roka ne dan Allah dan annabi, jama'a mu haɗa kuɗi mu a wuri ɗaya, mu ba Atiku ya zo ya buɗe boda, talaka ya ji daɗi, shinkafa ya soka kuɗi, mai ya soka kuɗi, wahala na sake auren nan. Kaga mu Kirista ba sake aure, amma saboda gwamnati na yanzu aure na mutuwa. To ina roka ne domin aure ta ci gaba, Atiku ya zo ya cice mu, domin mun gaji da APC nan. Wallahi na gaya maka, 1000 a shagona yanzu, 1000, mutane sun bukin 1000 tun jiya, Allah sun kai 10. Sun kai 10 a cikin ciniki. To ka san yadda muka shiga ciki. Ina roka ne, ina roka ɗan Najeriya mu haɗa kanmu, mu damu ba Atiku zaɓen nan domin ya cice mu a halin da muke ciki, a tashi lafiya.
To madalla.
Allah ya da ranar wanda za a announce Atiku ya ci zaɓe. Mun gode.
To muna godiya, Mr.
Mr. Jona daga Kafancan, wanda ya saba kiran mu, yace saboda yanayin a network ne kwana biyu bai shigo ba.
Shi ma ya bayyana ra'ayin
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Umar Gombe, barka da safiya kai da abokiyar aikin ka Malama Fa'iza.
To
Barka da shigowa.
Da Malam Muhammad Sale, dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, bazazzage daga birnin Zaria, yana gaishe ka gaisuwa ta musamman, barka da safiya.
To masha Allah. To yana jin ka.
To Umar Gombe, kai tsaye suna na Awal Abbas a Fadada. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
To Umar Gombe, a Mahmud Sale ya yi sharhi ƙwarai da gaske, Allah ya saka ne da alkhairi.
To Allahumma amin.
Da farko har in fara kallon magana nan turka-turkan nan na kotu da maganar gwamnonin nan.
To a gurguje.
Umar Gombe, Buhari shine lalle ake cewa Ganduje akwai wani kalamai da yake a baya. Yana cewa tsiyan nasara sai za shi gida. A ce Ganduje ba shine nasaran ba, tsiyan nasara sai za shi, ashe Janar Muhammadu Buhari ne. Saboda Janar Muhammadu Buhari ya nuna ashe kar yake kallon gwamnonin nan. Shi ma nan za mu ɗan iya yaban shi ɗan kaɗan, zai saka abin da aka yi masa, kuma muna mai kyakkyawan zato za a yi zaɓe ingantacce sahihi wanda kowa komi kila ma ce Janar Buhari ya kamanta zaɓen adalci da ya zo rabuwa da mulki, an yi zaɓe na adalci. Gwamnonin nan ya fito karara maƙiya talaka ne, ba sa san talaka, ba irin rashin gudunmuwa ba su ba Buhari gudunmuwa komi a harkar shugabanci ba. Suna daga cikin wanda suka ta gayyar al'umma. Gwamnonin jihohi da sun ba shugaban ƙasa irin gudunmuwan da ya kamata, to da halin da ake ciki da 'yan bandits da rashin aiki da wasu abubuwa da yawa da ba samu ba. Ga dalili na kamar haka: ka dubi maganar local government, kotu ta yanke hukunci gwamnoni su bar ƙananan hukumomi su ci gashin kansu, sun iya da sun kwashe kuɗin nan, sai dai a san wa ƙananan hukumomi dan abin da za su yi albashi. Akwai local government da ba ta iya albashi ba, wai sai an mata rance. Ina zaluncin da ya wuce wannan? Ina cutar da ya wuce wannan? Saboda haka yau gwamnoni gari ya waye masu, Janar Buhari ya ƙauna kai, sun tara maɗuɗan kuɗi, yau kuɗi su ya zama samfarera. Dubu dubu da suka tara 500 500 sun zama samfareren shinkafa, ba su da wani amfani. Wai gwamna ya ce zai ba da umarni a ci gaba da karɓan kuɗi. Jiya na ji Ganduje ina ta babatu, ina ta babatu. Ganduje ya sayar zai irin su gwamna Nasiru El-Rufai da sauran wasu gwamnoni su sani cewa yanzu ga shi a jihar Kaduna an fito mana da wata yaudara, Malam Umar. Wai yanzu an fito da motoci da keke napep za su yi ɗaukar mutane kyauta, za a raba mutane wani abinci, abincin da duk lokacin corona aka hana mu, ba irin azabtar da mu ba yi ba, aka ba da abincin da suka hana mu, sai da muka fara fasarin mana wani ba abincin nan, sai yanzu aka riƙe wai za a ba mu. To dan Najeriya ya waye, wallahi ba wata shinkafan da za a ba mu mu canza ra'ayinmu, ba wata Indomie da za a ba mu mu canza ra'ayinmu, ba wani maki da za a ba mu mu canza ra'ayinmu, ba wani taliya da za a ba mu mu canza ra'ayinmu. Lokaci ya yi dan Najeriya ya yi ce shi mafita. Alhaji Atiku Abubakar, in Allah ya da shi ne mafitan Najeriya, shugaban kasa mai jiran gado nan da rana yau.
To a faɗaɗa muna godiya ƙwarai da gaske.
Ma'aikatan kamfan ku zo Zaria.
To a faɗaɗa muna godiya, kai ma kada ka biya kuɗin kamfen.
A faɗaɗa za ka biya kuɗin kamfen.
To wannan kai kuɗin naka ma zai fi na Eh, kuɗin naka zai fi na Alhaji Usman daga Kano wanda.
Na Usman yawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna jin ka, bismillah.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Kana magana da Lawan daga Adamawa State.
To Malam Lawan, barka da shigowa.
Ya ayyuka, ya fama?
To alhamdulillah, ya ake ciki a Adamawa?
To alhamdulillah, amma dai ana fama.
To.
To mu dai wanda za mu faɗa nan, muna gode muku da irin abubuwan da kuke ta faɗakar mana da su a Najeriya.
Muna godiya.
Sannan mu abun da za mu iya cewa a nan, kwanan nan na labarin da shi shugaban kasa ya sake maimaitawa, ya gaya mana cewa a ɗaura shi jam'iyyarsa, so a ɗaura da inda aka saya. To kaga a nan mu mun fahimci cewa tunda dai a ɗaura a inda aka saya, kaga to jam'iyyar APC mu kan mu muna gani wahala za ta sake samu.
To.
Shi ne mu muna kira da babban murya, kowa da kowa ya zonna ya duba ya ga abubuwan da jam'iyyar APC ta mana. Idan ta mana alheri ne ma a bita, idan kuma ta sa mana wani abubuwan da mu ganta, to mu ma mu san ina ne za mu bi. To mu kam a Adamawa mu muna kira da babban murya, muna so duk ɗan Adamawa State da Najeriya gaba ɗaya a zo a bi Wazirin Adamawa a zaɓe shi. To shi ne zai zo ya fitar mana da abunan a kitse a wuta.
To.
Domin duk abu fiya a Najeriya kowa ya gani, in daɗi muke ji mun ji shi, in wahala ake ji an ji shi. To shi ne mu fatan mu, Allah ya zaba mana kuma shugabanni na gari.
To Allahumma amin.
Mun gode, Allah ya saka da kai.
To Allahumma amin. To muna godiya, Malam Lawan daga Adamawa. Assalamu alaikum. To har yanzu dai muna da sauran ragowar lokaci da za mu iya daga kira
Muna da mintuna 8 zuwa 9 haka.
To za mu iya amsa kira ɗaya, in kuma an yi a gurguje to za mu iya amsa biyu kafin mu karkare shirin. Amma idan aka tsawaita to za mu iya tsayawa a ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma kamar.
Alaikum assalam.
To bismillah, a gurguje da wa muke tare?
Sunana Nasiru Ma'ana daga Kano.
To ma Nasiru, barka da shigowa.
Yawa, ina babban bako, barka da zuwa.
To yana amsawa.
Yawa, to magana da nake gaskiya kan magana ɗan uwana da zai magana daga Kano. Magana ta gaskiya, ya kamata duk al'umma su dage duk irin gudunmuwar da za su bayar domin a zaɓi jam'iyyar APC.
To.
Domin akwai abubuwa na alkhairi waɗanda muka zauna aka tattauna a kai, waɗanda suke Nasiru Yusuf Gawuna zai aiwatar, sannan kuma Bola Ahmed Tinubu za a canja da abubuwa na alkhairi. Mutane suna ta Atiku a PDP. Mu ma muna tare da cewa lallai lallai a APC dama ta samu ta shekara 16 nan tana mulki, don mun tabbata za a ga abubuwa na alkhairi.
To.
Kuma ana da shirye-shirye da suke yin alkhairi, kowane ɗan Najeriya sai ya gode wa Allah da cewar cikakken ɗan dimokuraɗiyya ya karɓi mulkin jagorancin Najeriya.
To.
Kuma muna kira da mutanen jihar su zo su tare da zaɓi Yusuf Gawuna, domin mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, kuma mutum ne mai son al'umma. Kowa kuma ya san haka. Kowa ya aje jam'iyyar sa ke a mutum na gari.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka a daidai wannan gaba.
Nasiru Ma'anna mai Manchester ne, mai Nasiru Yusuf Gawuna.
Na. To muna godiya, bari mu ansa kiran ƙarshe.
Yau masu kira suna ta tallata gwanayensu.
Eh lalle kuwa. To assalamu alaikum. Na'am, bismillah. Yawa,
Muna tare da ke.
Maman
Amir ko daga Gombe.
To Maman Amir daga Gombe, barka da shigowa.
To barka da shigowa.
Kowa ya ce a zaɓi wannan. Babu amfanin mu tsaya kowa ya ce a zaɓi. Yawa ne, ina jan hankalin yan uwa ne akan ko ya ce a zaɓi wannan, kowa ya ce a zaɓi wannan. Mu kawai mu yi addu'an Allah ya zaɓi mana abin da ya fi mana alkhairi.
Kun yi addu'a Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi.
Yawwa.
Ne babu amfanin an wannan abun mun fawwala gaba ɗaya muna yawwa ne mun fawwala a wancan karon, kowa ya ce Buhari, kowa ya ce Babu Buhari. Ga yadda abu ya zo ya kasance mana, Allah ya jarabce mu gaba ɗaya. Muna tunanin cewa idan Baba Buhari ya hau komai zai yi daidai. To kuma ga yanayin yadda Allah ya zo ya jarabce mu akan haka, ashe har yanzu ba za mu yi hankali ba.
Allah ya kyauta.
Allah ya samu
Ya kamata yanzu kuma kowa ya ce a zaɓi waya kuka mu saka addu'a, abin da ka yarda da shi a cikin zuciyarka kawai ka zaɓe shi. Mu saka addu'a, Allah ya zaɓar mana abin da ya fi mana alkhairi.
To amin summa amin.
Yawwa.
Maman
Ni shi ne kawai abin da nake jan hankalin yan uwa da shi.
To muna
Maman Amir daga Gombe, muna godiya. Ke ce mai kira ta ƙarshe a cikin wannan shiri. Muna godiya da wannan gudunmawa taki. Ranka daɗe.
Yau muna da mintuna 4 baki ɗaya a shirin.
Kirayen da masu kira suka yi.
To gaskiya na ga mafi yawan mutane suna tallata gwanayensu ne kamar yadda ka ci. Kowa yana ci a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne. Babu laifi, wannan ra'ayinsu ne wanda ya kyauta a rumfar zaɓe kamata su bayyana shi. Saboda yau dai za a daina yaƙin neman zaɓe. Hukumar zaɓe da ta tabbatar da shi. To don haka ya kyauta su kiyaye yaƙin neman zaɓe da ya ƙare na bana. Abin da ya rage kawai a jerin fa a kaɗa ƙuri'a a zaɓi wanda rai ya rayawa. Kuma abin zan kira da 'yan Najeriya shine su wato duba 'yan takarkaru, su musu kallon ƙurilla, waye zai fidda a'i a rogo, waye zai ceci 'yan Najeriya. Na farko muna fuskantar al'amarin tsaro, muna fuskantar al'amarin tattalin arziki, muna fuskantar al'amura na taɓarɓare ilimi musamman a yankin Najeriya ta Arewa. A kalli 'yan takarkaru da manufofin da suka nuna musu a tsawon watanni 6 suka yi suna yaƙin neman zaɓe, wanne ne suke ganin watakila in dai ya bi manufofinsa kai da kafa zai ceci Najeriya daga cikin wannan kangin bala'in da ake ciki, domin Najeriya tana cikin masifa. Ba lalle ba ka zaɓi jam'iyya gaba ɗaya tun daga shugaban ƙasa har kansila jam'iyya ɗaya. Kalli mutumin zai iya, yaya halinsa, yana da riƙon amana, yana da ƙoshin lafiya, yana da manufofi ingantattu wanda zai fidda Najeriya daga wannan taskun ta shiga. To ina ga shawarar da zan ba 'yan Najeriya kenan. A magana kuma kamar wanda ya kira daga Kano yake cewa ai a hukumar NBC, a hukumar kula da harkokin waya na Najeriya, wato sun ba da wata namba wadda za a kira na wadda ba a biyan ko kwabo. To kaga wato ita wannan namba za a iya keɓe ta, network zai iya yiwa a kashe network, amma ita wannan layin wannan nambar ya zama a buɗe take. Da haka ba hujja bace a ce ai ba da wannan nambar network zai zama a buɗe. Ba wai ina da masaniya ba ne hukuma za ta rufe network, ban sani ba, amma na ga ana ta yada kafofin sada zumunta Suna ta yawo kan cewa transfer za a daina daga ran Alhamis har bayan zaɓe.
Maganganun suna ta yawo.
Kuma magana ta uku, kamar wanda ya kuka kan cewa halin da 'yan Najeriya suke ciki, ko shakka babu al'amarin kuɗin ya kuntata mutane. Ya ke shugaba Muhammadu Buhari a cikin alfarmarsa, tunda ya ba da izini amfani da naira 200, babban bankin Najeriya ya dunguzo naira 200 masu ɗimbin yawa, ya zama na ana sarrafa su wajen al'amuran yau da kullum, saboda shi ne zai ceci 'yan Najeriya daga wannan tasku da suke ciki. Alabishi bayan 25 in ya so a saki sauran kuɗin da watakila za su yalwata, sabbin kuɗin da aka buga.
To muna godiya ƙwarai da gaske Sai kuma wato wata sanarwa kafin mu karkare shirin, kamar yadda ya faɗa kuma kamar yadda muka karanta, yau rana ce ta ƙarshe ta yaƙin neman zaɓe.
sosai da wannan.
Don haka a shirinmu na gobe na sharhin jaridu yawa za a kiyaye da tallata 'yan takara, sai dai za a bar addu'o'i a buɗe da kuma irin shawarwari da za a ba juna na fatan alkhairi da kuma tabbatarwa an yi zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali.
a kiyaye
Shine gobe abin da kiraye-kirayen namu za su fi mayar da hankali a kai, da fatan za a ba mu haɗin kai wajen kiyaye wannan ka'ida.
Muna godiya. To madalla masu kallon, fatan kun bibi shirin sharhin jaridu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga da shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu da misalin wannan lokacin za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar tuto ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne wato Alhaji Mahmud Saleh, Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka ba da taku gudumawa. A madadin Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. White wanda ya sada mu da ku a wannan shiri ya zo gare ku kai tsaye. To sai kuma gobe mu tara a ranar Juma'a, kuma rana ta ƙarshe a wannan mako, domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Da wannan muke cewa ma'assalam.